الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mu ya kama wannan rana ta Laraba, 11 ga watan 11, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wato watan Zulqa'ada kenan, wacce ta daidai da 29 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2026. Har yanzu muna cikin wannan littafi na risala wanda yake karantar da mu hukunce-hukunce na addini. Musamman muna cikin ɓangaren sallah, sallah, sallah. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun. Sallah da girma take, kaji hukunce-hukuncen nan da muke ji dubu kaza, don in an dinga haɗawa da sallolin da musahabbai da farilla da sunnoni da wajibai, to lallai akwai masaloli irin su makaruhai da ma abin da yake haramun. Jiya mun yi bayani cewa saboda girman sallah, duk abin da ya afku ga musulmi da na farin ciki da aka sansa sai a ce sallah. Tun daga dai sallolin farilla mun yi magana guda biyar ɗin nan, da rage su da ake yi idan za a yi tafiya, da rage su a ranar Juma'a, da haɗa su saboda ruwan sama, da haɗa su saboda tafiya, da haɗa su a filin Arfa. An gane yayi, da kuma maganar tsoro, da maganar tsoro ma. Sannan a zo maganar irin su walaha, sallar walaha ita ma a sallah take. Sannan a zo a maganar raka'atul fajri, ai maganar shafa'i, ai maganar wutri, duk a duk salloli zaka kira su. Maganar gawa, maganar karamar sallah, maganar babba, an gane yayi, maganar roƙon ruwa, maganar neman hasken rana da muka karanta jiya, maganar hasken wata, duk haka, da irin sujudu tilawati da sujudu shukuri, duk dai siga ce ta sallah. Ga irin salatul ga'ib, salatul ga'ib, a zo akwai salatul haja ma, dai sallah sallah. Sai za mu tashi ɓangaren sallar roƙon ruwa. Wato ita sallar roƙon ruwa, saƙon da take aikawa, duk lokacin da mutane suka tsinci kansu a cikin wahala da fari, to sun yi wa Allah laifi, su kaddara laifin daga gare su ne. Abin da ya same ku na musifa, in ji Allah, hannunku ne ya jawo, ku kuka jawo, bari ma yana yin afuwa da yawa. Sallar roƙon ruwan nan, in ma damuna ta shiga, an fara ruwan, an fara ruwan, an yi shuka, sai ruwan ya ɗauke, nan aka fi sani. To akwai kuma wanda lokacin ruwan na kwata-kwata, lokacin ruwan ya yi, sai aka ƙima ko farawa ba a yi ba, kuma lokacin da ake yi ɗin ya yi, to amma ba a yi ba, to ana roƙon ruwa a wannan. Akwai kuma waɗanda su ba ruwan sama ake musu ba, amma za a sa musu wannan tsarin na roƙon ruwa. Menene? Ƙorama ce take ambaliya ta kawo a ɗebi ruwa a cikin ta wadda take towa daga wani waje, to lokaci yayi bata zo ba. Akwai inda su kuma tsatsafa ce daga ƙasa take zuwa, to ta ƙi zuwa. To ana yin roƙon ruwa saboda shuka, saboda ko mutane ko dabbobi. Wannan kamar yadda muka saba dai gabatarwa muke yi, za mu ga haka a ciki idan karatu ya zo. Idan ma wani abin mun riga mun yi bayaninsa don gabatarwa, shikenan lana ta ji ila takarar. To da hantsi ake fita, kuma ita ma raka'a biyu ake yi.
An gane yayi, raka'a biyu ake, kuma da shiga ta kaskanci da kaskanci, a kaskantar da kai ga Allah, ba irin inda za a ce a sa sababbin kaya ba ne. A'a, ita wannan ba sababbin kaya ke sa ba, busu busu ake tafiya, kuma a juya su, eh, wato gaba a baya ake yi, ba bai bai ba. Asali mayafi ne, sai a ɗauko ƙasansa ya koma sama, sama ya koma ƙasa, wato mun tuba. Haka aliman yake yi, haka ma mu suke a zaune. Sannan in za a fita sallar roƙon ruwa, ana so jagora, limamin gari ko sarki ko hakimi ko mai unguwa su sa mutane su tuba, a yi istighfari da yawa, irin kamar saura kwana 3 ko makamancin haka. Idan ana ganin akwai waɗanda suka zazzalunci mutane, to jagorori su sa a mayar da wannan zalunci. Idan ana gani akwai guraren ɓarna, kamar guraren 'yan daudu ko karuwai ko ɓarayi ko 'yan daba ko 'yan luwaɗi, a sa su tuba. Duk wannan shari'a ta sa a yi haka. An so ma a sa a yi azumi, duk dai a lallama Allah. Ai Allah za a lallama, duk abin da aka san sabo ne sai a lallama Allah, sai ku lallamar Allah tuba. Sannan akwai saɓani wajen fitar 'yan mata, da maganar fitar 'yan yara, da maganar fitar su kansu masu ɓarnar a fita da su, kaman karuwan, kaman 'yan daudun, to duka akwai inda aka ce a fita da su. Kai, akwai nassi na rubutun, ba nassi na alƙur'ani ba, fatawan malamai. Wannan tsohuwar hadda nake magana ce, kuma za mu gani a nan a lokaci yayi. Lokacin fitar in jayi, idan akwai maguzawa, su ma ai sun yi noma, suna ma noma. Akwai maguzawa baƙaƙen kafirai, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, ko to su ma in za a fita roƙon ruwan, a fita har su. Shari'a ta ce a fita har su, har kafirai da arna da Kiristoci da Yahudu, su ba arna ba ne, ahalin kitabu sunansu. Duk rana ɗaya za a fita, sai dai idan an zo za a yi wa'azi ko za a yi lacca, ba za a bar wa ba musulmi ba, jagoran musulmi shi zai yi, ko kuma su su ja gefe su nasu. Kafirai da bautar dodonsu da ƴan tsimburburarsu da waye su je can su kayansu, masu kiristanci su tafi su kayansu, ba a san a raba rana. Haka su ma karuwan da ƴan daudu duk rana ɗaya za a fita kowa, saboda shari'a tana da hange. Abin da yasa shari'a ta ce a fita rana ɗaya kuma lokaci ɗaya kuma a dawo lokaci ɗaya, to ina ruwan Allah? Sai liman sai su fita ran Lahadi, su sauke Ƙur'ani, su yi dala'ilu, su yi ishiriniya, su yi zikirin, su yi salatan annabi, su wuni suna yi, sai Allah ya ƙi ruwan. To ina ruwansa? Fa'alu lima yuridu ne. Washe gari Litinin karuwai suna fita sai ruwa, ko kuma Kiristoci suna fita, ko kuma baƙaƙen arna suna fita, sun tafi da dodonsu in arna ne, suna jefa ɗan gunki sama, suna ruwa ruwa gunki. Allah yo, ai astaghfirullah, wai kace ba ƙaramin aikin sa ba ne, Kaɗan daga cikin aikin sa ne ai.
Kaɗan daga ciki.
Sai ruwan suna jefa gunki sama. Yanzu sai je liman sauka nawa suka yi, ba a san adadi ba. An yi zikirin har murya ta dashi, amma ba a yi ba. Amma su masu ɗan gunki suna jefa, Allah ya shirya ruwan daidai lokacin daman zai kawai. To ba zai ga su baba suna kai hanya kuwa gunkin nan ba ga shi za ka ji abu da kaga an sitirta kowa, eh, an sitirta kowa. To waɗannan shine abin da za mu tattauna yau insha Allah. Shi Allah wandara ne, shine fa'alul lima yurid, la yus'alu amma yaf'al. Eh, malam ya ce me?
Babun fi salatil istisqa'i.
Wannan babi ne a cikin sallar neman roƙon ruwa. Ita al-istisqa neman roƙon ruwa kenan. Yace wannan babi ne a cikin hukuncin Sallar roƙon ruwa da bayanin lokacin da ake yi da shine lokacin hantsi kamar yadda za mu gani nan gaba, da a filin da ake yi, da menene a suƙuya. Shi al-istisqa roƙon ruwa a luga kenan shine neman, wato neman ruwa a lugar larabci. Inda mutum ya nemi a bashi ruwa shine istisqa, ko a fari ko ba a fari ba. In aka ce mutum ya je yana yin istisqa'i, ya nemi a shayar da shi kenan. To amma a shari'a ana nufin addu'a, sallah da ake dan neman Allah ya kawo ruwa saboda fari. Na'am.
Wa salatul istisqa'i sunnatun
Sallar neman roƙon ruwa sunna ce matsayinta, kuma tuqamu ana yin ta, shine tuqamu ana yin ta.
Yakhruju laha al-imamu.
Liman yana fita.
Kama yakhruju lil idaini.
Kamar lokacin da yake fitar sallar idi, amma ba zai tafi na zikiri ba, ba zai tafi da sababbin kaya ba.
Dahwatan.
Lokacin da hantsi ya ɗaga.
Fa yusalli bin nasi.
Zai yi sallah da mutane.
Rak'ataini.
Raka'a biyu.
Yajharu fihi ma bil qira'ati.
A fili zai yi karatun nan, ba irin sallar jiya bace mai wahalan nan. Sallar jiya, malam jiya baka zo ba, amma dai ka saurara a recording, amma dai baka ga abin da aka yi ba ana a gaban zana abun. Eh, a gaban zana abun. Ai ita sallar hasken rana babu ma irinta. Eh, babu sallah irinta.
Kuma kamar ba a cika yi ba.
To yaushe za a ci ko ta wata da lafiya din? Yanzu ma mutane abin da suke ɗauka sun kasa fahimtar shari'a. Ita shari'a idan abu ya afku, ko kana da yakinin masu ilimin geography sun ce za ta yi da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, to kai dai kai ibada. Ko da masu ilimin geography sun ce farin wata zai samu rashin lafiya daga ƙarfe 11 misali a nan Kano, zai warke kamar misalin ƙarfe 1 na dare, to duk da kaji din, kuma ko kai ne mai ilimin, abin da ake so ka yi ibadar da annabi ya kawo. Ka yi ibadar da annabi ya kawo. To mu je dai magana roƙon ruwa muke yau.
Yaqra'u bi sabbih isma rabbikal a'la.
An so kenan ya karanci sabbi isma rabbikal a'la.
Wa shamsi wa duhaha.
Da kuma wa shamsi wa duhaha a raka'a ta biyu.
Wa fi kulli raka'atin sajdatani.
Yanda dai salloli suke na fulfuli haka ita ma take. A kowace raka'a sujadu biyu ake, ba irin ta jiya bace ta neman hasken rana.
Wa raka'atun wahidatun.
Kuma da ruku'u ɗaya. Nan raka'atan ɗin yaran malamin fiqh ne, da ruku'u ɗaya shine raka'atun wahidatun ɗin, yani ruku'u ɗaya.
Wa yatashahhadu.
Kuma zai yi tahiyya.
Wa yusallimu.
Sai ya sallama.
Thumma yastaqbilu an-nasa biwajhihi.
Sannan sai liman an so ya fuskanto mutane da fuskarsa.
Wa yajlisu jalsatan.
Amma fa ba miƙiya zai huɗu ba mumbari za a sa masa ba. An so ma ya zauna irin zaman tahiya, eh, kaskantar da kai ya Allah.
Na'am.
Sai ya zauna.
Fa idza ma'anna an-nasu.
Idan ya zauna tukuna, zauna zai ba wai ba a kan mumbari ba. Idan mutane kowa ya nutsu.
Qama mutawakki'an ala qausin.
To sai ya miƙe nan a tsaye, nan ba a mumbari ba, a tsaye a gaban mutane, ya riƙe san, wato yana mai dogara da baka kamar huɗubar juma'a.
Aw asan.
Ko sanda.
Fa khataba.
Sai ya huɗuba.
Thumma jalasa.
Sannan ya zauna.
Thumma qama fa khataba.
Sannan ya miƙe ya sake huɗuba.
Fa idza faraga.
Idan ya gama.
Istaqbala al-qiblata.
Sai ya fuskanci alƙibla kuma.
Fa hawwala rida'ahu.
Sai ya juya mayafinsa. Wannan yana faɗar da suturu ba su yawa ba, limamai da mayafi suke zuwa. Amma mu yanzu al'adar mu nan tunda suturu sun yawa, in kaga wasu masu yafa mayafai kuma sai kuma wace ɓangaren. Amma sai ya juya mayafin, an ce samansa zai ɗaga ya dawo, sai dawo ƙasa, ƙasan zai koma sama. Yanzu in riga ce Sai dai juya ta aljihun ya koma baya, hannun dama ya koma hannun hagu, hannun hagu ya koma hannun dama. A ma'ana ana nuna Allah, Allah wai ita fa addu'a ma sai ka yi dalla dalla. Allah, yanda halin nan yake namu munana mun juya, Allah kai ma ka juyo mana rahamarka. Kuma jiya mun yi magana, akwai abubuwan da suke irin waɗannan abubuwa na ibada na salloli, akwai abin da al'ada ta shiga ta lalata, amma dai alhamdulillah karatu yana gyarawa. Kamar misali, jiya mun ce da a sallar neman hasken wata, kaga ai maimakon sallah kiɗa Bahaushe yake yi da daddare. Inda ka ji kiɗa ko ina ya kaure a ƙasar Hausa da daddare, to wai wata ne ba shi da lafiya. Ku da aka je ku lallama Allah, kuma kwa zo ku daɗa zugo shi. To sai yanzu da aka ci gaba sai ake yin abin da ba dai sallar wasu suke ba, amma suna yi kaman ibada, shine zikirin nan. Mun yi magana jiya, ba zikirin ake ba, sallah ake ta yi, kuma ba jam'i in dai a rashin lafiyar wata ne. To haka ita ma a sallar roƙon ruwa, a sallar roƙon ruwa akwai abin da al'adun malam Bahaushe, mata ne fa suke fita juya kayan nan fa daga an ce a filin idi. A al'adar malam Bahaushe mata ne suke ɗaukan manyan riguna mazansu, mata su sa kayan maza, maza su sa kayan mata, kuma a tafi wai Allah ake lallami da wannan. To duk ba haka ba ne, ga abin da shari'a ta ce. Na'am.
ويتشهد ويسلم ثم يستقبل الناس بوجهه.
Dinna jinan.
ثم خطب، فإذا فرغ استقبل القبلة.
A daga wajen juya mayafi ake.
نعم.
Yuhawwilu rida'ahu.
نعم.
Ko?
نعم.
Ya juya mayafinsa sama ya koma ƙasa, ƙasa da koma sama, ko kuma mu ce ya juya rigarsa gaba a baya. An gane yayi.
يجعل ما على منكبه الأيمن على الأيسر.
Zai sanya abin da yake ɓangaren damar kafaɗarsa ya koma hagu, shine dai kaman mu ce ma gaba a baya a riga, ba baibai ba. Kuma a yanzu ko da babbar riga ce, in ya juya ta aljihun gurin aikin ya dawo baya, shikenan an yi husnul tafa'ul.
نعم. وما على الأيسر على الأيمن.
Abin da yake gefen hagu ya dawo dama.
ولا يقلب ذلك.
Na'am.
ولا يقلب ذلك.
Ba zai juya haka ba.
وليفعل الناس مثله.
Mutane ma su ma sai su aikata irin yadda suka aikata. Can da ya ce wala ya kalibu zalika, ko ba zai juya haka ba. Ya ce wale fa'alun nasu, inda yake cewa ɓangaren kafaɗarsa ta hagu koma dama, ɓangaren inda ya sa dama ya koma hagu. Lifilihi alayhi salatu wassalam. Wala yaqlibu zalika, ai rida'ahu, kada ya juya mayafin nasa, ba ɓangaren hagu ne zai koma dama ba, a'a ya juya. Yace li annahu lam yuhfaz anhu zalika, ba haddato haka daga manzon Allah ba, wala an ahadin badahu, ko daga wani bayan manzon Allah. Alqalbu, abin da ya kira kalbu ɗin nan, ya kalibu zalika, ya ja'alu hashiyata sufla, ya sanya dajiyar ƙasa min faukin ta dawo sama. Shine misalin da muka yi. Ba wai mayafin yanda ya yafa haka ba zai juya shi ba tare da ya ɗauko sama ba, a ƙasa zai ɗauko ya sa a sama, sama ta koma ƙasa. An gane yayi. Ya ce an ya ji ala alhashiyata sufula, ya sanya bezan mayafin ko dajiyar mayafin min fauƙin ta sama, wal uliya min asfali, ta sama kuma ta dawo ƙasa. Lima zalika, afwan, ba sama zai ɗauka ya koma ƙasa ba, shine wala yaqulubu zalika, afwan, yanda muka yi ta misali, Ba saman mayafin zai ɗauka ya dawo ƙasa ba, a kawai juya zai kafaɗar dama ta koma hagu. Eh, ba wai ya ɗauki dajiyar ƙasa ta koma sama ba, dajiyar sama ta koma ƙasa, a ba haka zai ba. A kawai yanda mayafin yake a ɗaya haka, to idan nan ne a dama sai ya dawo da shi hagu. An gane ai, juyawa kawai zai yi. Shi ne abin da yake nufi. Kuma riga ce gaba a baya zai sa ta ba bai ba, kamar yadda muka yi magana. Domin idan ya yi takalibi ya dawo da sama ƙasa, ƙasa ta koma sama, kamar camfi ya yi, shi kuma camfi ba a san sa a cikin addini. Mu je.
Wa huwa qa'imun.
Shi ne halin yana tsaye zai yi. Ai can ya ce wani fa'alin nasu Mislahu, su ma mutane sai su juya nasu mayafan, ɓangaren hagu ya koma dama, ɓangaren dama ya koma hagu.
mislahu.
Shi yana tsaye zai yi.
Wa hum qu'udun.
Su kuma a zaune, ba miƙiya za su yi ba.
Thumma yad'u kadhalika.
Sannan sai ya ci gaba da addu'a.
Thumma yansarifu.
Sannan sai ya juya.
Wa yansarifuna.
Su ma su tafi.
Wala yukabbiru fiha.
Ba zai kabbar bari a cikin wannan huɗuba da zai yi ba, sai dai istighfari. Maimakon a huɗubar sallah ta idi Allahu akbar, Allahu akbar, amma a nan sai dai istighfari, sai istighfari. Eh, da jan ayoyi irin su wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilu sama alaikum midrara.
Wala fil khusufi.
Ba zai kabbara ba hatta a cikin hudubar kisfewar rana.
Ghayra takbirati al-ihrami.
In dai ba kabbara harama ba.
Wal khafdi war raf'i.
Da kuma lokacin ɗagawa da lokacin sunkuyawa.
Wala adhana fiha.
Ba a yin kiran sallah a sallar roƙon ruwa.
Wala iqamata.
Kuma ba a iqama. Sai ka koma kuma ba a nafila a filin. Eh, kuma fili ake zuwa ba masallaci ba. Eh, sahara ake fita a samu fili ai sallar a can ba masallaci ba. Eh, nan za mu tsaya. Eh, abinda aka samu akasi kawai ɓangaren shi mayafi ɗin nan da muka yi magana, kuma alhamdulillah an yi ta'adilinsa tun kafin karatun ya ƙare, ba raba gurin aka yi ba. Ma'ana yana cikin rikodin ɗaya ne. Ɓangaren dama ne ake so ya juya ɓangaren hagu. Kaman idan mayafi ne wannan, duk da ba gani na ake ba ko in ya yafa shi a haka ko kaga nan ne a dama, eh, nan kuma hagu. To yanzu zai juya sai ya haka, sai ya juya shi, kaga ɗaya koma ɗaya ɓangaren. Eh, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.